الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Laraba 28 ga watan Safar a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Ibn Auf da ke ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 41. In ba manta ba dai muna karatu cikin kitabu sala ko? Yau za mu tashi babun qasrus salati ko babu qasri salati, babun da yake magana akan kasaru. In an ce kasaru, duk Bahaushe ya san me ake nufi, ma'ana rage wasu daga cikin salloli masu raka'a hurhudu a mai da su raka'a bibbiyu, kamar azhar, kamar la'asar, kamar magriba, kamar isha. A kamar isha kai, banda magriba, banda asuba. Asuba ba a yi mata ƙasaru, magriba ba a yi mata ƙasaru. To da haka wannan babun zai bayani akan ƙasaru. Dalilai ne da yawa suke sa a yi ƙasaru, to amma kaɗan daga ciki wanda ya fi fitowa fili shine mai a tafiya. Dalilai da yawa ke sa a haɗa sallah kai, amma ana iya haɗa sallah kuma ana iya yin ƙasru sala. Ƙasru kuma dalili guda ke sa a yi shine tafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala junaha alaikum la. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Anan an faɗi dalilin ƙasaru. Wa idza darabtum fil ardi, idan kuna tafiya a ban ƙasa, kalmar darbu fil ardi ma'ana as-safaru. Falaysa alaikum junahun, ba laifi a gare ku an taqsuru min as-salati, ku yi ƙasarun sallah. To amma a nan sai aka ce in khiftum ayyaftinakum alladhina kafaru, in kuna tsoron farmakin kafirai. Da haka Qur'ani ya faɗi ƙasaru amma ya alaƙanta shi da tsoro. Kenan yana daga cikin dalilan ƙasar mai tsoro, kamar yadda nassin Qur'ani ya nassanta. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka ce ba a ƙasar ko a tafiya sai da tsoro. In tafiya babu tsoro a cikinta to ba ƙasaru. Da haka kenan yana daga cikin dalilan ƙasaru tsoro. Amma dai zahirin abin da hadisi ya nuna shine tafiya. Qur'ani ya faɗi tafiya kuma ya ƙara da tsoro, domin ya ce wala junaha alaikum idza darabtum fil ardi, haka ne, walaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Sheikh Bassam ya ce al-qasr huwa as-salawat ko lis-salawat ar-ruba'iyya. Qasaru ana yin sa ne ga salloli masu rakawai guda huɗu. Wa hiya adh-dhuhr, su ne azhar, wal 'asr da wal isha da isha, wal 'asr da al-asr. Wa naqala Ibn al-Mundhir al-ijma'a ala annahu la qasra fil maghrib wal fajr. Ibn al-Mundhir ya nakalto ijma'i cewa dukkanin malamai sun haɗu tun daga kan sahabbai zuwa yau cewa ba a yi wa magariba ƙasar, ba a yi wa asuba ƙasar. Walaysa lahu sababun illa safar, kuma ƙasaru bai da dalili sai tafiya. Li'annahu min rukhsati allati shuri'at rahmatan bil musafir, domin shi rahusa ce wacce aka shar'anta dan tausayi ga matafiyi, wa shafaqatan alaihi, da kuma tausasa masa. الحديث 29 بعد المئة، حديثي ن129، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما.
Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Ƙala ya ce sahibtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na abokanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abokantaka ta tafiya, ma'ana na kasance tare da shi. Fakana la yazidu fi safari ala raka'ataini, annabi in yana tafiya baya ƙara sallah raka'a akan raka'a bibbi bibbiyu ga masu raka'o'i hurhudu. Wa Ababakrin, kuma na abokanci sayyidina Abubakar, shi ma haka ne, baya ƙarawa akan salloli masu raka'a hurhudu akan raka'a bibbiyu, ma'ana duk mai raka'a huɗu yakan mai da ita ta zama raka'a biyu a halin tafiya. Wa Umara, haka ma Umar, shi ma baya ƙarawa akan raka'a biyu ga masu raka'o'i huɗu. Wa Uthmana kadhalika, haka ma Uthman yake. Wannan lafazin na Imam Bukhari ne. Lafazin Muslim aksar wa azyad. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama baya karawa sama da biyu ko ya daɗi sama da biyu a halin tafiya ga salloli masu rakawai guda huɗu. Wannan shine lafazin Muslim. Yadda lafazin Muslim ya zo tare da ziyada, annabi Umar salla bi rufqatihi fi safari الظهر والعصر فرأى أناسا يتنفلون فقال لو كنت مسبحا لأتممت صلاتي. ثم ذكر أنه صهب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وعثمان فكانوا لا يزيدون في السفر على ركعتين. وترانا عبد الله بن عمر yayi tafiya da wasu almajiransa, sai ga in an yi sallar kasaru sai kuma mutum ya tashi ya nafila. Sai ce wai wai ba cinya ba kafar baya, in za ka yi nafila to ka cika sallah mana. Sai ce na yi tafiya tare da annabi da Abubakar da Umar da Usmanu, duk ban ga suna ƙarawa ba akan raka'a bibbi bibbiyu. Abinda wannan yake nunawa shine shi mai ƙasaru baya yin sunanin rawatib, sallolin da ake yi na nafilfili tare da sallar farilla, to in ana tafiya ba a yin su. A zahar ana yin nafila raka'a huɗu kafin a yi waɗannan salloli na nafila da ake yin su tare da sallolin farilla ba a yin su, domin ita kanta ma ta farillar rage ta ake yi. Ina fata an gane. Da haka ba wai sunna bace, ba wai daidai ba ne kana halin tafiya kuma ka rinka salloli na nafilfili ire-iren waɗannan da muka ambata. Sallan nafila kaɗai da ba a daina yin ta ko a halin tafiya ita ce wuturi da raka'atul fajri. Su wannan annabi baya daina su ko a halin tafiya ko a zaman gida. Ma yu'khadhu min al-hadith, a wannan hadisi za mu fahimci mashru'iyyatu qasri salati ruba'iyya fi safri ila rak'atayn, shar'ancin takaita sallah mai raka'a huɗu a halin tafiya a maida ita raka'a biyu. Anna al-qasra huwa sunna ko huwa sunnatun nabi sallallahu alaihi wasallam, yin kasaru shine ya tabbata a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama ga matafi, wa sunnatu khulafa'ihi ar-rashidin fi asfarihim, kuma shine sunnar halifofinsu shiryayyu a cikin tafiye-tafiyensu. Abu na uku, annal qasra amun fi safaril hajji wal jihad wa kullu safari ta'a. Shi kasaru ya shafi dukkan wani dangin tafiya ta aikin haji ko ta jihadi ko dukkan wata tafiya amma wacce take ta da'a ga Allah. Tafiyar neman arziki da'a ce ga Allah idan mutum ya niyyaci haka. Tafiyar neman aure da'a ce ga Allah idan mutum ya niyyaci haka. Ballantana uwa uba tafiyar neman ilimi da'a ce ga Allah, amma ana buƙatar kyawun niyya. To duk waɗannan nau'uka na tafiye-tafiye ane musu ƙasaru. Amma akwai malaman da suke ganin tafiya in ta saƙo ce ba a yi mata ƙasaru. Ɗan fashi in zai yi tafiya daga nan zuwa can ba zai yi ƙasar ba. Ɗan ƙwallo in zai yi tafiya daga nan zuwa can ko supporters ba zai yi ƙasar ba. Ɗan wasan Hausa in zai tafi shooting ba zai yi ƙasar ba. Duk tafiya ta saɓan Allah suka ce ba a yi mata ƙasar. Domin waɗannan tafiye-tafiyen da muka buga misali da su, abin da ya fi bayyana a cikinsu shine mai saɓan Allah. Abin da ya fi bayyana a cikinsu shine saɓan Allah. To da haka akwai malaman da suke ganin tafiya in dai ta saɓan Allah ce ba a yi mata ƙasar. Kai wasu suna cewa ko ta mubahi ce, ba wai ta saɓan Allah ba, ta mubahi kamar neman aure, suka ce ba za a yi ƙasar ba.
Tafiyar biko ba za a yi ƙasar ba, tafiyar kasuwanci suka ce ba za a yi ƙasar ba, mubahi ce, arne ma yana wannan, musulmi ma yana wannan, mubahi ne. Amma tafiya ta ɗa'a kamar tafiyar aikin haji, umara, jihadi, neman ilimi, waɗannan su ne ƙaf'an tafiya ce ta ne ɗa'a ga Allah, ɗa'a ga Allah. Amma dai wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, dukkan tafiya za a yi mata ƙasaru, ya danganta niyyarka kuma ta tafiya kai da Allah. Wanda ya tafi aikin saɓo, saɓansa daban, kuma sauƙin da aka yi masa ne ya ƙasaru daban. Wanda ya tafi aikin ɗa'a, aikin ɗa'arsa daban, kuma hukuncin ƙasarinsa daban. Ina fata an gane, wannan shine abin da ya fi fitowa a zahiri, domin baka taƙaice umumi na nassi sai da wani nassin ɗan uwansa, ba da ijtihadi ba. Da Ubangiji ya ce in kuna tafiya ku yi ƙasaru, bai ce ba tafiyar kaza, tafiyar kaza, tafiyar kaza. Duk wanda ya ce tafiyar kaza ake nufi, tafiyar kaza ya ware, yan ana bin sa bashin me hujja. Da wani dalili kace banda tafiya kaza, banda tafiya kaza, banda tafiya kaza? Tabbas an sani cewa Allah ya haramta saba masa, amma kuma tare da haka ya halatta ƙasar ga matafiya. Da haka mu guji saba wa Allah, in kuma muna halin tafiya mu yi ƙasarun mu. Kowanne zamansa daban, kowanne lissafinsa daban. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Wa qad alhaqa al-ulama al-asfar al-mubaha, malamai sun riskar da tafiye-tafiye na halal da tafiya ta da'a wajen ai kasaru. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce ذهب الجمهور إلى أنه يجوز القصر في كل سفر مباح. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa yin kasaru ya halatta a cikin dukkan wani dangin tafiya in dai na halal ne. Wa ba'duhum lam yujiz al-qasra fi safar al-ma'siya, wasu daga cikin malamai suka ce ƙasar bai halatta ba in tafiyar ta sabo ce. Wasahihu, sai dai zance mafi inganci, annar rukhsata ammatun, sauƙin an wa kowa da kowa, da mai tafiyar da'a, da mai tafiyar halal, da mai tafiyar sabo, duk an musu sauƙi in suna tafiya sa iya yin ƙasaru. Sai dai ƙasarunka bai da alaƙa da tafiyarka, ƙasarunka daban, tafiyarka daban. Ɗan fashi da makami yana fashinsa, ya yi doguwar tafiya kuma zai ƙasarun sallah, Allah zai masa hisabin fashi da makaminsa kuma bai hana masa sauƙin yayi ƙasarunsa ba. Yastawi fiha kullu ahad, kowa ɗaya ne a cikin haka, babu bambanci. Abu na huɗu ya ce lutuful maula bi khalqihi, lutuful maula bi khalqihi. Anan za mu gane tausasawar Ubangiji ga halittarsa, wa samahatu hadhihi shari'a al-muhammadiyya, da kuma sauƙi irin na wannan shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haythu sahala ibadatahu ala khalqihi, ta yadda Allah ya sauƙaƙa wa bayinsa yadda za su bauta masa. Idan kana cikin halin kunci, to an sauƙaƙa maka yadda za ka iya yin ibada ba tare da ka ƙuntata ba. Idan ba za ka iya sallah a tsaye ba, sai aka ce ka yi a zaune don a sauƙaƙa maka. In zaman ba zai yi ba ma, sai aka ce ka yi a kwance. In kwanciyar dama ba za ta yi ba, ka yi kana ɓangaren hagu. In hagun ba za ta yi ba, ka yi kana rigingine. An gane ko? In ba za ka iya yi kana tashi ba, ka rinka ima'i da kai. Fa innahu lamma kana safaru mazannata lil mashaqqa, domin yayin da tafiya ta zamo mazata ce ta wahala, rakhasa lahum fi naqsi salati, sai Ubangiji ya sauƙaƙa wa bayi wajen rage musu adadin salloli masu raka'a huɗu. Wa idza zadat al mashaqqatu bi qitali al adu, in kuma da tsananin zai ƙaru, ga tafiya sannan kuma ga yaƙi, khaffafa anhum ba'd as-salati aidan, to haka nan ma an sake sauƙaƙa musu ayyukan sallar har ila yau. Idan mutum yana tafiya, ga wahalar tafiya, kuma tafiyar ta jihadi ce, ko kuma sai aka gamu da wani abu na barazana, na tashin hankali, na tsoro, to ba a ce da kai sai ka tsaya ka yi sallah irin ta mazaunin gida ba. Fa in khiftum farijalan aw rukbanan, Allah ya ce in kuna cikin halin tsoro, sallar ku yi ta a tsaitsaye, babu ruku'u babu sujada, kawai a yi ta ana tafiya haka, aw rukbanan, ko a yi ta akan abin hawa. Amma fa idza dama'anantum fa aqimus sala, in ku kuna cikin halin nutsuwa, to ku tsaya ku tsai da sallah yadda take. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Amin.
Abu na biyar ma ya ce as-safaru fi hadha al-hadith mutlaqun, tafiya da aka yi magana cikin wannan hadisi sake ne ba kaidi.
Lam yuqayyad bit tawil, ba ƙayyade tsawon tafiyar ba ko gajartarta. Wal ahsanu, sai dai zance mafi kyau, ay yabqa ala itlaqihi, a ƙyale kalmar tafiya yadda hadisi ya ambace ta. Wasu suna cewa tafiya sai ta kai ta kwana ɗaya da wuni, ko sai ta kai kilomita kaza za a yi mata ƙasaru. A wannan hadisin duk ba a faɗi haka ba. Da haka abin da hadisi ya ce tafiya, to a nan malamai suka ce sai a dawo ga al'ada. Al'adar garinku ita za ta tantance me ake kira da suna tafiya, sai kuma kai kai ƙasaru. Shine kamar yadda mun sha buga misali, a iya cikin akwai bambanci tsakanin tafiya da unguwa. Duk kai kawan da za ka yi a cikin gari guda sunansa mai unguwa, ko ya kai kilomita 1000, in dai kana cikin gari ɗaya ne. Amma da zarar ka fita daga gari zuwa wani gari, ko da kilomita 1 ne ko rabin kilomita, ya zama mai tafiya. Mutumin da daga nan Ƙofar Wambai ya je Rijiyar Zaki, ko ya je Multara, ko ya je Fanshekara, ko ya je ƙarshen Tudun Murtala Dakata, duk ya sunan abin da ya yi a Kano? Unguwa. Amma mutumin da ya fita daga nan sai ya je Bici, me ya yi? Ya je Wudil, ya je Gwarzo, ya je Kura, wannan duk tafiya ya ƙasar zai yi. Ko da nisan waɗannan wajajen da ya je a cikin gari bai kai na wancan ba, amma a al'ada wannan sunansa tafiya, wancan sunansa unguwa. Unguwa ba a yi mata ƙasar, amma tafiya fa ana yi mata ƙasar ko mun gajartarta. Wannan shine zance mafi inganci. To shine mala ya ce ba ƙayyade ba, dan haka dole mutum ya bar shi haka, shine abin da yafi. Fa yatarakhas fi kulli ma summiya safaran, da aka sai amfani da rahusa ta ƙasaru cikin duk abin da ake kiransa a al'adance a garinsu da sunan tafiya. Amma taqayiduhu bi muddatin muayyana, amma ƙayyade tafiyar da wani gwargwado sananne, aw bi farasika mahduda, ko da wasu mil ƙididdigaggu, falam yathbut fihi shay'un, to wannan babu wani abu da ya tabbata game da shi. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa da rahama ya ce, as-safaru lam yajidhu lam yuhaddidhu ash-shari'u ko lam yahuddahu ash-shari'u, tafiyar da ake wa kasaru shari'a bata iyakance ta ba, walaysa lahu haddun fil lugha, kuma ba ta da iyaka a yaren Larabci. Fa yurja'u fihi ila ma ya'rifuhu an-nasu, da haka za a koma ne zuwa ga abin da mutane suka sani, wa ya'tadunahu, kuma suka saba da shi, ma'ana da yaren garinsu da shi za a fassara musu. Fa kama kana indahum safaran fa huwa safarun, da haka duk abin da ya kasance ana kiransa da suna tafiya a garinku, to wannan shine tafiyar da in ka yi ta za ka yi ƙasaru. Kuma ƙasaru a zance mafi inganci ba ta da iyaka. In shekara 1000 za ka yi ka tafi da niyyar ka dawo, ƙasar za ka yi ta yi, sunanka baƙo. Cewa in ta wuce kwana 3 a cika sallah, ba wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko daga Qur'ani hakan haka. Ijtihadat ne na malamai, wanda kuma ijtihadin ya ci karo da nassi. Da bai ci karo da nassi ba ne ma sai a sallama masa. Manzo Allah yayi tafiyar kwana 39 Tabuka, kuma ƙasar yake yi. Yayi tafiyar kwana 18, kwana 20, kwana 15, duk yayi ƙasar a cikinta. To kaga maganar a cewa in ta wuce kwana 3 a cika, wannan bai taso ba. Ina fata an gane. Babul juma'a, babun da yake magana akan sallar juma'a. Bayan an gama sallar farilla, to kuma za a shiga ta juma'a. Ita ma farilla ce, sai dai ta sati sati ce. An kira ta da suna juma'a saboda tattaruwar da mutane suke yi wajen su yi ta. An gane ko? Sallar sunanta juma'a, ranar ma sunanta juma'a. Sallar Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, salatul juma'a. Sallar juma'a kuma ranar ma juma'a. To sannan an kira ranar da ranar juma'a, ma'ana ranar tattaruwa da haɗuwa, saboda ita ce za a yi babban taro, shine taron tashin alkiyama. Azala ya ce khairu yawmin tala'a fihi shams yawmul juma'a, fiyayyen wunin da rana ta fito a cikinsa cikin wannan sati shine wunin juma'a. Fihi khuliqa Adam, a juma'a aka halicci Annabi Adam. Wa fihi udkhila aljanna, a juma'a aka sa shi aljanna. Wa fihi ukhrija minha, a juma'a aka fitar da shi daga aljanna. Wa fihi tiba alaihi, a juma'a aka karɓi tuban Annabi Adam.
Wa fihi taqumu as-sa'a, kuma a juma'a alkiyama za ta tashi. Da haka duk wani abu da Allah madaukakin sarki zai yi na fara duniya da ƙare ta, yayi shi ne a juma'a. Kuma wannan juma'a da aka ce a cikin aka yi Annabi Adamu, aka sa shi aljanna, aka fitar, ba ana nufin wata juma'a daban-daban ba, juma'a ɗaya ce tak Allah ya haka, amma ba da lissafin agogonmu na duniya ba. A'a, bayan sallar la'asar na ranar juma'a, a ranar Allah a lokacin ya halicci Adamu, a lokacin ya sa shi aljanna, a lokacin ya fitar da shi, a lokacin ya karɓi tubansa kafin rana ta faɗi. Sannan manzo Allah ya ce a ranar juma'a za a tashi alkiyama. Duk wata halitta in banda as-saqalaini, nauyaya guda biyu, mutum da aljan, idan ranar juma'a ta kewayo suna cikin fargaba da tashin hankali. Don ranar Alhamis daren juma'a, to dukkanin halittu suna shiga firgici da ta damuwa. Ɗan adam ne kaɗai da aljani ba sa damuwa saboda sakaci da mantuwa, amma dukkanin halittu suna shiga damuwa saboda tsoron ko tayu a wannan juma'an ne duniya za ta tashi. Ba sa samun nutsuwa da kwanciyar hankali sai sun ga alfijir ya keto, rana ta hudo ta gabas, to sai su samu nutsuwa, sun san ba ita bace ba, saboda ita juma'ar da Allah zai tashi duniya rana ba ta gabas za ta hudo ba, ta yamma za ta hudo. An gane ko? Kalmar juma'a mimun ɗin musallasa ce, ana iya mata wasali ɗayan uku, ko ka ce jumu'a kai mata bamma, ko ka ce jumi'a kai mata kasra, ko ka ce juma'a kai mata fataha. Musallasatul mimi kenan. An gane ko? Malam ya ce yawmul juma'ati afdalu ayyamil usbu'. Malam Bassam ya ce ita ranar juma'a ita ce mafificiyar kwanakin sati. Wa qad khassa Allahu biha almuslimina, Allah ya keɓance musulmi da baiwarta. Wa adalla anhu man qablahum min al-umami, ya batar da sauran al'ummatai da suke gabaninmu a kanta, ma'ana ya ƙi ya nuna musu ita. Sun so a ce sun gano ta, sun dace da ita, amma Allah bai ga dama ba. Karaman minhu wa fadlan ala hadhihi al-umma, saboda karamcin da Allah yake da shi da kuma fifikon da yawa wannan al'umma tamu, shi yasa yake keɓantar mu da wasu abubuwa wanda magabatan mu ba su same shi ba. Wali hadha al-yawmi khasa'isu, kuma wannan rana tana da wasu keɓance-keɓance nata min al-ibadati, na ayyukan ibada. Wa a'zamuha, mafi girman abin da take ɓanta da shi, hadhihi sala, su ne wannan, ita ce wannan sallah ta juma'a, allati hiya akadul furudi, wacce ita ce mafi ƙarfin farillai da ake yi a wannan rana. Wa kadha istihbabu qira'ati suratay sajada wal insan, haka nan an so ga liman a sallar asuba ta wannan rana bayan fatiha raka'a farko ya karanta suratul sajada, alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara. An gane ko? Ana son a sura a raka'a farko ta juma'a liman bayan yayi fatiha ya karanta wannan, mustahabbi ne, ba wai dole ba ne. Raka'a ta biyu bayan fatiha kuma a yi suratul insan, hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Hikimar haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce saboda waɗannan surori guda biyu suna faɗar farkon ɗan adam ne da ƙarshen sa, to kuma farkon a juma'a ya fara, ƙarshen ma a juma'a zai ƙare. To shine alaƙar da yasa annabi yake karanta su a ranar juma'a, dan yayi mana tuni ne da matashiya. Fara halittar ku juma'a ne, ƙarshen halittar ku ma kuma juma'a ne. Da haka in ranar ta zo sai manzo Allah ya tuna mana a cikin sallar asuba. To sai dai Imam Nawawi a cikin littafin At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an ya ce bid'a ne in ka san ba za ka iya karanta su duka ba ka fara. Wani limamin sai ya karanta suratul sajada din wani yanki na cikin ta bai kai ƙarshe ba a raka'a farko, raka'a ta biyu sai ya karanta suratul insani wani ɓangare nan ma ba zai karasa ba. To waye saka? Ba a rabawa kuma ba a tsakura. In dai ka fara sai ka ida duka. In ko ba za ka iya duk idawa duka ba, mamunka za su yi ma kwarmato kuma kana tsoron kwarmatar su, to kar ka yi, kar ka yi, domin rabawar laifi ne, cikawar shine daidai, kuma yin ba dole ba ne. Wa kadha istihba nam sai ce fi salati fajriha wa suratul kahfi ko wa suratul kahfi fi yawmiha. Kuma haka nan an so karanta suratul kahfi fi yawmiha a wunin ita ranar juma'a.
Wa kathrata salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ko wa kathrati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana son yawaita yin salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ranar juma'a. Wal iktisalu, ana son wanka, wanka irin na ibada. In aka ce wanka ba wai na soso da sabulu ba, wanka na shari'a da yaren shari'a, irin dai wankan janaba. To ana son yin wannan a ranar juma'a. Amma ba laifi ba ne wankan janaba na ranar juma'a a sa soso da sabulu. Kamar wankan janaba ne na mamaci. Mamaci wankan janaba ake masa, amma ana sa ne soso da sabulu. Magarya da ake sawa a da a madadin sabulu take a yanzu. Da haka yanzu in ba magarya a sa soso da sabulu a wanke mamaci, amma dai sifar wankan irin na janaba ne, sai dai za a sa soso da sabulu. To haka ne in za ka yi wankan juma'a, sifar wankan na janaba ne, amma ba laifi ka sa soso da sabulu, domin manufar shine a tsaftace jiki, ibada kuma shine ai koyi da wannan yanayi. To da haka ana son yin wanka a ranar juma'a. Wattatayyub, da sa turare ga 'ya'ya maza, amma ban da mata, in mace ce sai dai a gidanta. Wa libsu ahsani thiyabi, da sanya mafi kyawun tufafi, in so samu ne ya zama fari, in ba farin ba ne wanda dai yafi kyau shi ake so ka sa. Allati yaqdiru alaiha, wanda mutum ya samu iko. Wadhahabu ko wadhahabu ilaiha mubakkiran, kuma ana so a je sallar juma'a da wurwuri. Walishtigalu bizikri wad du'a'i ila huduril khatib, kuma ana so in ka je sallar juma'a ka shagaltu da zikiri da addu'a har sai liman ya zo wanda zai yi huɗuba. Thumma al-insatu li khutbatihi, sannan idan liman ya zo kuma ka kasa kunne ka saurari huɗuba. Li'anna fi zalika al-yawmi, domin a wannan wuni akwai sa'atan, wani lokaci ta istijaba, amsa addu'a, sa'ata istijabatin kenan. La yuraddu fiha da'i, ba a mai da hannun mai addu'a a wannan lokaci in ya dace ba tare da an amsa masa ba. Wa qad ikhtalafa fi ta'yiniha, ko wa qad ikhtalafa fi ta'yiniha al-ulama'u, malamai sun yi saɓani game da a wani lokaci ne wannan damar take samuwa. Fa minhum, daga cikin malamai, man kala, akwai wanda ya ce innaha min julusul imami ala al-minbari ila inqida'i salah, daga zaman liman ne akan minbari har a idar da sallah. Idan liman ya zo ranar juma'a kafin ya fara huɗuba, in ya ce assalamu alaikum, ai zai je ya zauna ko? Suka ce to daga wannan zaman wanda bayan an gama kiran sallah zai tashi ya fara huɗuba har a idar da sallah, a wannan wajen ne wannan lokaci yake. Wa minhum man qala, daga cikin malamai akwai wanda ya ce innaha akhiru sa'atin ba'da al-asr, awa ƙarshe ne wacce daga ita sai faɗuwar rana ta bayan la'asar. Wa hadha qawlu jumhuri sahabati, wannan shine zancen mafi yawan sahabbai cewa bayan sallar la'asar ne zuwa faɗuwar rana. Daga nan ne 'yan bid'a suka fake suke zikirin juma'a. Amma da aka ce bayan juma'a ce gab da faɗuwar rana, kuma sai aka ce kai zikirin juma'a, ta aka kai karanta suratul kahfi ko kai salati da annabi, kuma ba a ce ku yi tare ba, kowa ya nasa, kowa ya iya allansa ya wanke. Ƙirƙirar wannan zikirin da fakewa da cewa ai a lokacin akwai kaza bid'a ne. Ina fata an gane. Tabbas akwai wannan lokacin, tabbas da yawan sahabbai sun ce bayan la'asar ne, amma da suka ce bayan la'asar ne sun yi wazifa? Da suka ce bayan la'asar ne sun yi wani abu sunansa zikirin juma'a a jam'i? To daga ina ka samu shi wannan din? Abinda annabi yayi wanda shi ya fi ka sanin lokacin shine karatun suratul kahfi, shine salati gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ya ce a yawaita yi masa salati. Wannan shine abin da sunna ta tabbatar. Sai kai ta addu'o'inka na neman biyan buƙata, nawa daban naka daban. Kila kai aure kake so, ni kuma gida nake so. Kila kai gida kake so, ni kuma ƙarin aure zan yi. Kila kai jari kake so ka ƙaro, kila kai kana da jarin kayo oda so kake su zo lafiya. Kowa da buƙatarsa. Amma yanzu wani yana neman wata bazawara, duk ya dunkule ku a addu'arsa. Ko kuna neman jari, shi yana neman bazawara. Yana a kawo kaza, kuna ta amin amin, shi kuke wa addu'a, ku ko kun tashi a zero. Da haka dai babu jam'in addu'a, kowa ya tasa. An gaya mana lokacin kuma an bar kowa ya je ya kwazansa. Da haka mu kiyaye bid'a, daman ita bid'a sharrin ta kenan, sai ta samu wata mafaka sai ta zo ta makale. Yanzu da zaka tambayi masu zikirin juma'a sai su kawo maka wannan hadisin, Masu wazifar bayan juma'a sai su kawo maka wannan hadisin. To kuma masu jijjiga jiki su ma nasu daban. Wasu na can atisaye suke yi, wasu suna yi a tsaye, wasu suna yi a zaune, wasu sun kewaye kyalle, wasu sun ɗauki har da sanda, sun sa kaya duk iri ɗaya, uniform. Tambayar shine daga ina aka samu duk waɗannan? Wallahi babu, babu. Yana daga cikin, bari in baku wani liket da sata ansa ta bid'a. Ita matsalar ta raba kai, kowa sai ya ɗau tasa. Kaga mai zagaye kyalle ba zai yi atisaye ba, bai yadda da nan yi atisaye ba. Mai atisaye kuma ba zai zagaye kyalle ba. Mai tashi ya jijjiga jiki shi ba zai riƙe carbi ba, mai riƙe jiki kuma ba zai jijjiga carbi ba. To da wanda ya ƙi wancan da wanda ya ƙi wancan, duk kowanne nasa bai da asali, bai da asali, domin ba wanda ya zo a Ƙur'ani, ba wanda ya zo a hadisi. Ina fata an gane. Shi mai atisaye da wannan hadisin zai fakaice ce ai bayan sallar la'asar ne a nan wannan lokacin yake. To da aka ce a wannan lokacin yake babu shakka, amma sai aka ce kai atisaye? Ba ce kai atisaye ba. Abin da aka ce shine kai salati, kuma salatin wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kar ka ɓata wa kanka lokaci. Idan ka yi ta babban mahaukaci ka ce wancan salatin za a yi, to shi kuma wancan bai yarda da salatin naka ba, kuma da nakan da nasan duk kuma ba su zo a cikin me hadisi ba, ba su zo a nassi ba, ba zo a nassi ba. To amma ga wanda ya zo a nassi, a cikin yin sa ne ake samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu da ba mu yarda da nasu duka ba fa, su ma ba su yarda da na junansu ba fa, amma fa duk mun haɗu mun yarda a ne akan na Annabi. To ashe kaga ita sunna ɗabi'ar ta haɗa kai, bid'a ɗabi'ar ta ne raba kai. Amma saboda tsabar rashin kunya wai ɗan bid'a ne zai ce wai ahli sunna sun raba kai. To ta yaya aka raba kan? Saboda ba ka son gaskiya? Ai daga ƙin gaskiya sai ɓata. Da haka sunna shine dukkaninmu mu haɗu mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehunan duk da muke bi su ma yadda aka umarce mu mu bi shi haka aka umarce su, ba bambanci wallahi. Duk wani shehun ɗariƙa an umarce shi da ya bi Annabi, mu ma an umarce mu mu bi Annabi. Ashe dukkaninmu da mu da shi masu biyayya ne. To amma tawaye yayi ya fanɗare ya ƙirƙiri nasa, saboda dole sai an yi wa Annabi kishiya. Duk wata daraja da aka ce Annabi yana da ita, sai an kowane sufi sai ya makala wa shehinsa, kowane mai ɗariƙa sai ya ce shehinsa yana da ita. Kai wallahi har sun fi yadda da na shehunansu sama da na Annabi. Ko sati ba a yi ba na ga wani yana magana wai abun mamaki in an ce bayan Allah za su yi karama sai wani ya rinka musu, to ai annabawa ma suna da mu'jiza. To wai sai yake so ya gwada mu'jiza da karama, sai ce wai ai ita mu'jiza shine Annabi ya ce zai yi abu, wai shine mu'jiza. Kaji a ina aka yi wannan fasara ta mu'jiza banda tsabar kin Allah? A ina ne aka ce mu'jiza shine Annabi ya ce zai yi abu? Wai ita kuma karama shine wai Allah ya ce zai yi abu amma ta hannun wani bawansa. Kaga kenan ya fi bawa mai karama hawa akan mu'jiza. Sai ya ce wai to ai mu'jiza ce yafi kamata ai shakka ba ma karama ba, saboda wai ita karama ita ce yin Allah, wai mu'jiza yin Annabi ce. Kaga wannan tsabar son zuciya da ƙin Allah da wulaƙanta annabawa don ka yabi shehunnanka. Baka abin da shehunnai za su yi ma wai har ya fi garanti akan abin da annabawa za su yi. To duk wannan maganar da aka yi ta babu ita a littafi, wallahi ƙarya ne, son zuciya ce. Mu'jiza ba annabawa ne suke yi ba, Allah ne yake yi. Ubangiji ya ce ƙul ka ce da su law anna indi ma tasta'jiluna bihi la qudiya al-amru bayni wa bainakum. In da yin kaina ne duk abin da kuke cewa in kawo muku da tun aikin gama ya gama, amma Allah ne ke yi. Wa ma kana li rasulin an yati bi ayatin illa bi iznillah. Ba wani annabi da yake iya zuwa da wata mu'jiza sai da izinin Allah. Mu'jiza ta Allah ce ba ta annabawa ce ba. To a ina ne shi wannan shi kuma mu'jiza Allah ya ce su yi kaza karama ce? Saboda dole sai sun yi wa annabawa kishiya. Duk abin da annabi yake iya yi sun ce wali ma yana iya yi, bal ma yana iya yin sama da na annabi. Kuma bambancin wai shine na annabi sunansa mu'jiza, na wali sunansa karama. Wanda wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ma anzalallahu bihi min sultan. Magana ce ta tir, magana ce ta wus.
Magana ce ta ƙarya ta molanka. Annabawa sama suke da kowa a cikin bayan Allah, su Allah ya wajabta abi. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Ba mu aiko wani manzo ba sai da muka ce ai masa da'a, kuma yin da'a gare shi izinin mu ne. A ina Allah ya ce abu wali? Shi ma ta yi biyayya. A ina Allah ya ce abu shehunnai? Su ma ta akai su yi biyayya. Ko ka bi, kana bin shehi ne, in shehi ya ce maka kaza annabi ya ce, shi nasa gaya maka, kai kuma wanda ka bi shi ne annabi. Shi shehi ko malami ya gaya maka ne ga abin da annabi ya yi ko ya ce a yi don ka yi, amma ba shi kake bi ba. Amma da yawa daga cikin shehunnai a yau, da yawa daga cikin waliyai a yau sun saki hanyar annabi, so suke su a bi su ko za a saba wa annabi. Har suna faɗa saboda ƙin Allah, in ga shehinka ga annabi, ka ƙi shehinka ka je ka kama annabi, wai za ka lalace. Wal iyazu billah. Annabin da Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, ka ce wai dan an tsallake wani wali an kama shi wai za a lalace. Waye shi waliyin shi? Waliyin shedan? Ai waliyin gaskiya ne, in yaga ka kama annabi sai dai daɗa sa hannunka ka danƙe shi da kyau. Amma duk waliyin da ya ce wai in ka kama annabi ka sake shi wai ka lalace, wallahi ƙarya yake, waliyin shedan ne. Waliyin shedan ne. Da haka mu kiyaye irin waɗannan waliyan shedanu. Faqatilu awliya ash-shaytani inna kayda ash-shaytani kana da'ifan. Tsakaninmu da su hannun riga ne. Ubangiji ta ku yaƙi waliyan shaiɗan, kuma ku sani kar ku tsorace su. Sharrin shaiɗan rauni ne da shi, ba zai iya muku komai ba. Ballantana sharrin ƴan kanzaginsa, ko su tsorata ku ko su firgita ku. Wai ne abin tsoro da Allah a kayan tsimma? Ne abin tsoro a kayan tsimma? Tuntumin rawanin ne yake firgita ka? Ko kacar da sunan carbi ita carge firgita ka, ta bid'ar ta shiriritar? Ku lura da kyau, carbin na kwalliya ne ba fa na zikiri ba ne ba, na kwalliya ne. Carbin arziki da ake zikiri da shi yana gida, yana ɗaki. Amma carbin kwalliya da suke sa ana yarauka haka na firgita jahilai, kar ya tsorata ka wallahi, shiriri ta banza ce wallahi. Allah ya sa mu dace. To da haka dai wannan lokaci shine bayan sallar la'asar bisa ga ra'ayin mafi rinjayen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai. Waqtarahu al-Imam Ahmad, kuma shine ra'ayin da Imam Ahmad ya zaba. Kama anna lis-salati fihi khasa'is, kamar yadda sallah tana da falaloli da yawa a cikin sa. La tujadu fi ghairiha min al-ijtima', ba a samun wannan falala da ake samu a sallar juma'a a waɗansu a cikin sauran salloli. Wa ta'kidu ala itiyaniha, sannan kuma sunna ta ƙarfafa lalle a zai kewa sallah. Wa shuruɗul istitani, da kuma sharaɗin wanda zai sallah ya zama mazauni ba matafi ba. Matafi sallar juma'a ba wajibi bace a kansa. Wal iqama fi salatiha, kuma ana wa sallar juma'a iqama. Da haka wannan ya nuna farilla ce ba mai ba nafila ba, nafilfili ba a yi musu ne iqama. Wa taqdimul khutbatayn alaiha, kuma sallar juma'a kafin a yi ta sai an yi huɗuba guda biyu, liman ya ta farko ya zauna ya sake tashi ya ta biyu. Wal jahru fi qira'atiha, kuma ana yin karatun sallar juma'a ne a bayyane, sabanin sauran salloli na rana na farilla, su karatun su a ɓoye ke yi. Wa tahrimul bai'i wa shira'i ba'da nida'i laha, sannan bayan an yi kiran sallar juma'a ba a siye ba a siyarwa, sai dai abin da ya zama sai da shi sallah za ta yi, kamar ruwan alwala, kamar gidan wanka, mutane za su shiga suna kama ruwa suna alwala, to wannan cinikayyar ba haramun bace ko an kira sallah, saboda ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajib. Haka nan idan akwai wajen ba da tsaro na abin hawa, kuma in ka zo sai ka siyi tiket dan a tsare maka abin hawanka har kai sallah ka zo ka ɗauka, to wannan cinikin shi ma ba haramun ba ne, domin ciniki ne wanda zai taimaka a yi ne sallar kai tsaye. Cinikin ruwan alwala yana taimakawa ita sallar ne. Cinikin da aka hana wanda zai ɗauke hankalinka ne ga barin sallah, ina ba ta an gane, banda irin waɗannan cinikayyar. Wa qad jaa min at-tashdidi fi at-takhallufi anha, haƙiƙa dalilai sun zo wajen tsaurarawa ga wanda ya ƙi je sallar juma'a, malam ya tafi salatul asri, abin da bai zo ba ma cikin sallar la'asar. Lidha ajma al-muslimuna, saboda haka ne duk musulmi sun yi ijma'i annaha fardu aini, sallar juma'a farilla ce ta ainihi. Wa qalu, kuma malamai suka ce inna afdalu majami'il muslimina siwa majma'il Arfa.
Haɗuwar juma'a ta fi dukkan wata haɗuwa, ta fi idi ƙarama ko babba. Haɗuwar da kawai ta fi sallar juma'a ita ce haɗuwar Arfa. An gane ko? Wa qad afrada laha shaykhu Ibn al-Qayyim faslan mutawwalan fi kitabihi. Ibn al-Qayyim ya ware wa sallar juma'a fasali kuma ya tsawaita magana a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad. Al hadithu 30 ba'da al-mi'a, hadisi na 130, an Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, daga Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda, anna rijalan tamarau fi minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam min ayyi udin huwa. Waɗansu mutane sun yi jayayya game da mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kan cewa da wani itace aka yi shi. An gane ko? Wanda yake nuna maka damuwar sahabbai da sallar da annabi. Har mimbarinsa sai sun tantance maka da wani itace aka yi shi. Damuwa da mimbari da kuma mai mimbarin shi yake sa a yi wannan jayayya. Da haka wannan ya nuna maka sahabbai sun damu da annabi, sun damu da duk abin da yake da alaka da annabi. Da haka ba wani abu da zai danganci annabi wanda sahabbai ba su san shi ba kuma ba su rawaito mana ba. Kuma Allah ya sa su yi haka ne dan mu ƴan baya mu mora. Yanzu sahabban da ba su manta da itacen mimbarin annabi ba, sai su manta da salatin da ya koyar da su? Sai su manta da yadda za a yi zikiri? Itacen mimbari ya fi zikiri muhimmanci ne? Me hikimar fara kawo wannan hadisin a babin juma'a? Domin sallar juma'a sai da huɗuba, ita kuma huɗuba sai akan mimbari. Shine abin da yasa aka kawo wannan hadisin. Ina fata an gane. Da haka Sahalu yake cewa wasu daga cikin sahabbai sun yi jayayya akan itacen da aka yi mimbarin annabi da shi. Shin itacen ɗinya ne? Shin itacen aduwa ne? Shin itacen gawo ne? Rini ne? Ceɗiya ce? Magarya ce? Sun tattauna. Fakala Sahalu, to shi Sahalu sahabi ne kuma ya fi su sani, sai ya ce min ɗarfa'il gaba, daga wata itaciya ce da ake kiranta da suna ɗarfa'il gaba. Wa qadara, to kaga an gama da wannan, yanzu an san da wani itace ne. To da haka ba wai wannan shine abin da aka fi so ka ba wa muhimmanci ba, a'a, mimbarin me ya ja aka yi shi kuma me ake yi da shi, shine saƙon. Ina fata an gane. Wannan shi ake kira da a ilimin balaga uslubul Hakim. Uslubul Hakim, kana so ka sanar da mutane wani abu mai muhimmanci, sai ka faro musu da na ƙasa ƙasa kafin ka kai ga can na sama. Ko mutum ne ya maka tambaya akan wani abin da muhimmancinsa bai kai ba, to sai ka bashi amsa akan wannan, amma sai kai kuma ka ƙara masa alakoro da wanda ya fi wannan muhimmanci. Shine kafiran Maka ko sahabbai kai suka tambayi annabi game da jinjirin wata, me yasa wata yake da bambanci da rana ta fuskar fitowa? Rana da girmanta take fitowa, da girmanta take bacewa, amma jinjirin wata ƙarami zai fito, yana nan ya cika ya girma, ya dawo ya zaizaye, sai ya sake zama ƙanƙani sai ya ɓace. Me yasa haka? Shine Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka wai me yasa jirajiran wata suka bambanta da rana wajen bayyana da wajen ɓacewa. Sai Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Kawai wannan dan a gane lokuta ne na ibada ga mutane, musamman ma ibadar aikin hajji. To kaga an amsa musu tambayar su, amma ba wannan yafi kamata su tambaya akai ba. Akwai abin da yafi wannan muhimmanci, shi yafi kamata su sani. Sai Allah ya dora ya ce walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. To amma ku kuma kuna da wata mummunar ɗabi'a, idan mutum ya je aikin hajji ya dawo sai ce ba zai shiga gida ta ƙofar gidan ba, sai dai ya ƙetaro ta katanga. Sai Allah ya ce to walaysal birru, wannan ba a cikin nagarta, ba addini ba ne, bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ku rinka shigowa gida ta katanga bayan kun dawo daga aikin haji. Walakin albirra man ittaqa, mutumin ƙwarai shine wanda ya kiyaye dokar Allah, shine managarcin bawa, ba mai tsallakowa gida ta katanga ba. Wa atul buyuta min abwabiha, ku rinka zuwa gidaje ta kofofinsu. Cewa gida ta kofarsa, gida hissi da gida ma'anawi. Gida ma'anawi duk wani abu ka yi shi bisa ga ka'ida, a yi due process. Gida hissi, gida ginanne, lalle in za a shigo shi a shigo ta ƙofa, me ta tsalle tsallakowa ta bayan gida? Ba wani bautar Allah cikin haka, Allah bai bautar da mu da haka ba. Wannan camfi ne na maguzanci.
Da haka sai mu kiyaye irin larabgana ne. Ko yanzu kwana biyu ana ta maganar larabgana, jiya kenan ko shekaran jiya ko yau ne ma? Yau ne. Canfi ne, ƙarya ne, maguzanci ne, an wuce wannan, ilimi ya kori wannan. Wai akwai wata Laraba duk bala'i da shari a cikinta yake faruwa, sai an sha ruwan rijiya bakwai ko? A yi rubutu a ta cutar mutane, a sha a shafa, a ci albasa ko? A yi wata sallah raka'a huɗu, a karanta Fatiha, a karanta inna ɗaya kalkausar kafa kaza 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 a lokacin walaha, a yi addu'o'i kaza. Duk wannan ƙarya ne, ba wani littafi na addini da wannan magana ta zo, duk ƴan darni ne suka rubuta. Masu sai da maganin gargajiya ne da ya ƙi kasuwa don mutane suna da lafiya, sai suka koma sai da fahimi da kaza kaza da sauransu. Da haka abin da zai baka mamaki, za ga mutum ya shirma rawani, ga shirgegen carbi, amma jahili fanko ba komai a cikinsa sai tatsuniya da ƙarya. Su suke faɗa irin waɗannan maganganun fa, saboda sun gagara su iya karantar da tsarki da alwala. Koran makaranta ne, garada ne suka kai wa lana daina, suka ƙi karatu. An yi sa'a ma ba su koma wasan kura ba, suka tsaya a rubutun sha. Haka ku gane waɗannan ba malaman addini ba ne ba, ‘yan cuwa-cuwa ne, ‘yan wanki ne, buƙatar su ce a gabansu ba shiryuwar al'umma ba. Ya za a yi mutane su ci gaba da zama cikin jahilci, su kuma su ta ƙwace musu kuɗi, su ta gaya musu karamomin ƙarya, su ta firgita su, su ta amfani da san Allah da san annabi da mutane suke da shi, su kuma su ta cutar su. A ce maka an yi mafarki da wani ya ce a yi kaza, an yi kaza kaza, an ce a yi kaza, an yi kaza, an ce a yi kaza. Ga Qur'ani ga hadisi tarwai kamar rana a tsakiyar wuni, kamar wata daren 14, amma ka tafi kana wani labalan lalaban ƙarya. Da ka ba wata larabgana, ƙarya ce. Daren da Allah ya ce yana saukar da dukkan wani al'amari a ciki na kyau ko kishiyarsa a shekara shine daren Lailatul Qadari, fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Duk wani al'amari na hikima Allah ya ce a wannan daren nake tsara shi. Amran min indina inna kunna mursilin, rahmatan min rabbik. Shi yasa aka kira shi da Lailatul Qadari, daren kaddara, daren da yake da daraja, daren da Allah yake saukar da komai gwargwado gwargwado. Me zai faru a wannan shekara, a wannan dare Allah yake bajetin ɗinsa ya bawa mala'iku waɗanda za su je su aiwatar. Shi kan ya gama komai da ya halicci duniya, amma kowace shekara da kasanta, kuma ba wanda ya san me zai faru gobe, ballantana watan gaba, ballantana shekara mai zuwa, shi kaɗai ya sani. To amma idan yana so ya sanar da wasu daga cikin bayi, musamman mala'ikun da ya wakilta da ayyuka, sai ya ba su a wannan shekarar wane da wane da wane za su mutu, sai a ba wa mala'ikan mutuwa list ɗinsu, kowa da ajalinsa da sanadin mutuwarsa. A wannan shekarar da wane da wane za su yi arziki, sai a ba wa mala'ikun da ake turowa da arzikin ya san su, kuma a gaya masa silar arzikinsu. Wane zai yi arziki ne sanadiyar gado, ubansa ne zai mutu. Wane zai yi arziki ne sanadiyar kaza da kaza. Wani kasuwanci da Allah zai kawo kila mai riba na halal, ba na kirifto ba, ba kan na damfaran ma, har na damfaran ma duk Allah zai gaya wa mala'iku. Wane wani wawa ne galwa shashasha kira mana sauna, kira mana shashasha, da kuɗin ka za a ce masa wai ga wani kuɗi kaza ya tura, sanadiyar talaucewarsa kenan, daga nan ba zai tashi ba. Allah kar ka samu cikin su, Allah ka raba mu da mummunar kaddara. To wannan shine abin da nassi ya tabbatar, a daren Lailatul Qadr ake duk waɗannan abubuwa. Wance za ta haihu, ɗan zai zo da rai, wance CS za a yi mata, wance za ta haihu ɗan ba zai rayu ba, wance za ta mutu wajen haihuwa, duk a daren Allah zai yi bajetin ya gaya wa mala'iku ku je ku aiwatar min. Wannan nassi na Alƙur'ani ba waje ɗaya ba. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka a cikin suratul Dukhan, inna anzalnahu fi lailatul qadri a cikin suratul Qadri. Ina fata an gane. To amma ka tsaya kana wani kama kame, yanzu duk wanda zai zo ya gaya muku wani larabgana, ku ce ya gaya muku littafi da reference, ya gaya muku littafi da reference, a ina aka ganta? Sai dai ka jana kuma an ce, kuma an ce, to waye ce? Sai a faɗi wanda ya ce, a yi ta cewa ba wanda ya ce. Da haka dai mutane su yi hattara.
Galibi sai su je su shiga gidan rediyo, saboda kun san a gidan rediyo ba a tambaya, kuma in za su yi program ɗin masu ba su shirya ba, ba a buɗe waya, ba a buɗe waya. Ai za a yi ƙarya ba a buɗe waya, kuma in za a yi ƙarya ba a sa lasifika. A in an sa lasifika ai asiri zai tono. Ai muna nan mun makale, za mu ci, za mu ce ƙarya ne, ko mu turo a yi tambaya. Duk mutumin da kaga ya fito majalisi ana tambaya, ana karatu, ana miƙo takarda, ya shirya ne. Amma wanda bai shirya ba ina sai dai zai ta tsoratar da kai, ai ba a tambaya, ai su shehunnai, ai su kaza. Suwa shehunnai? Alloli ne? Shehunnai annaba ne? Ko annaba Allah ya ce yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, yastaftunaka fil nisa'i qulillahu yuftikum fihin wa ma yutla alaykum fil kitabi fi yatamin nisa'i allati kana ka annaba an musu tambaya, wata tambayar Allah ya amsa da kansa, wata tambayar su ba da amsa. Kai ka ce ba za a yi maka tambaya ba, ciki da gaskiya Allah ba ta yi da shi, ma ba shirya ba ne ba. To da ya kamata mu yi hattara, mu gane yan barni, yan asha a shafa, yan a ci hasken makaranta da masu karantar da addini. Abinda Bahaushe ya kasa yi mana adalci, mai karantar da addini, alwala, tsarki, sallah, aqida, tafsiri, hadisi, malam. Dan asha a shafa shi ma malam, kowa malam. Ya kamata a rarrabe mana dan Allah. Mun yadda mu a ba mu ustazan sun su ta malam malam din, ba shi kenan ba. Amma dai afa naj'alul muslimina kal mujrimin am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar am hasiba alladhina ijtarafu as-sayyi'ati am naj'aluhum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Allah ya samu dace. Wa qad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, Sali ya ce ni kan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kama alaihi, ya tsaya akan mimbarin nasa. To mahalli shahid kenan, saƙon da ake so a isar kenan. Fa kabbara, yayi kabbara, wa kabbara nasu wara'ahu, mutane ma a bayansa suka yi kabbara, wa huwa alal minbari, shi kuma manzo Allah yana kan minbari. Thumma raka'a, sannan ya ruku'u, fa nazala al-qahqara, bayan ya dago daga ruku'u sai ya sako da baya da baya, hatta sajada fi asli al-minbari, sai da ya zo kasan minbari sai ya sujjada. Ma'ana hadisin da annabi ya koyar da sallah practically a aikace, ya hau kan mimbarinsa ya kabbara a sama, sahabbai a bayansa suka yi kabbara. Hikimar da yasa ya hau sama don su gan shi da kyau, su ga yadda yake kabbarar, yadda yake tsayuwar, kuma sautinsa ya tafi nesa kowa ya ji. Ya yi ruku'u duk akan mimbari nan ma don su kwaikwaya. To amma da yake akan mimbari sujada ba za ta yi ba, sai ya sauko ƙasa, sai ya sujada a ƙasa. Da ya gama ya sake komawa, sai da ya musu sallah a haka, sannan ya juyo ce inna ma sana'atu hadha li ta'tammu bi wa li ta'lamu salati, ne haka ne dan ku koyi da ni kuma ku san yadda nake sallah. To haka ake so malamai da shehunnai su rinka yi, su rinka koyar da sallah a aikace. Amma wallahi zaka sha mamaki, kaso 99 na shehunnan da muke da su a yau, wallahi in dai ka kalle su ne ka iya sallah ba za ka iya ba, wallahi ba su iya ta aikace ba. Mutum ne za ka gan shi shirin ya tsaya yadda ka san zai kama agwagwa, kamar irin motar da ta ci chassis, shi ya kalli nan kibla ta kalli can, a wargaje, ƙafafuwa duk sun buɗe, kuma fa ba gwame ba ne, saboda tsabar wulaƙanta sallah ne bai ɗauke ta da muhimmanci ba. To wani rashin hankali da nake gani da rainin wayo da rainin Allah, wai mutum yana sallah yana jan carbi, to wanne ake yi? Wallahi sai ka ga shehi wai yana sallah kuma da carbi a hannunsa yana ja, tsabar damfara da kowan nan, wai shi nan dole. Ta wata tatsuniya da na ji a satin nan, ban sani ba ko kun ji ta, kun san akwai tatsuniyoyin sati. Yanzu Allah ya kawo mu ƙarshen zamani, ba karatu sai tatsuniyoyi. Ita tatsuniyar wannan satin, wai wani shehi ne ya je wani gari, duk ya je gidan kowa yana baƙo, wai sai ba a karɓe shi ba, sai ya tafi masallaci, wai da raƙuman sa 70 duk ya kutsa da su cikin masallaci. Wannan masallaci akwai girma, ya fi abbatuwa kila nan. Aka shiga da raƙumi 70 masallaci. Mai gadin masallaci ya zo ya ce, ala ga fita malam, dan Allah ni ka zo ka fitar min da raƙuman nan, kasi min kashi. Wai shi ce shehun yana can yana lazimi, sai ka kula shi.
Shine dai mai gadin ya zo ya same shi, ya za ka yi min haka? Kasi min kashi su ɓata min aiki kaza kaza. Shine sai masa magana ya ce ka kwantar da hankalinka. In dai raƙumi ɗaya ya kashi ko ya fitsari na baka su duka. Shikenan mai gadin masallaci sai koma gefe yana zaune, yanzu ba ma su kashi ba, yanzu shi Allah Allah yake su yi ma dan ya ci. Ka ji raina hankali. Wai aka yi kwana 3 a haka shehin, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, shi shehin bai ci ba, bai sha ba, bai yi fitsari ba. To raƙumin ma bai cin ba, bai shan ba, bai yi fitsarin ba. Dan Allah wannan sakarci na yake? Wannan rashin hankali da rainin hankali ina yake? Wai shehu yana cikin Allah, kaji wata kalma ma ta fitsara, wai yana cikin Allah, kai kuma kana cikin ƙarya. Ta Obasanjo ko aka ce yace Buhari tana shan waƙa, mu muna shan mulki. Da haka suna shan ƙarya muna shan dariya. Idan mutum ya rasa hankali, ai duk abin da ya fi wannan ma na rainin hankali za a iya ɗora masa. In dai Qur'ani bai wadace ka ba, sunna ba ta wadace ka ba, to tatsuniya ka ta cika ƙwaƙwalwarka. Fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. In wani tatsuniyar banza ce bayan Allah da ayoyinsa za ku yi imani da ita. Amma za ka sha mamaki, mutum sai yadda da waɗannan ƙarairayin, amma kuma wai fitsararre shi zai zo ce wai hadisi kaza shi bai yadda da shi ba. To wannan yadda da annabi ce ko ƙaryata annabi? Yanzu ka fi yadda da shehinka akan me? Annabi. In shehinka ya shara maka kowace ƙarya gaskiya ce, amma manzo Allah ya gaya maka gaskiya baka yadda ba. Allah ya sa mu dace. To da ka hatta sajada fi asalin minbari, har sai da manzo Allah ya sauko ƙasan minbari ya sujada, kuma ada, sannan ya sake miƙewa ya hau kan minbari, hatta faraga min akhir salati, har ya idar da sallarsa. Thumma aqbala ala an-nasi fa qala, sannan manzo Allah ya fuskanto mutane yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma sana'atu hadha, ku sani nayi hakan ne sallah akan minbari, lita'tammu bi, dan ku ke yin koyi da ni, wa lita'lamu salati, dan ku san yadda nake yin sallah. Zaka dole ne a koyar da sallah a aikace. Manzon Allah ya koyar da sallah a aikace bayan a magance. Shi yasa walillahi alhamdu wal minna, malaman ahli sunna su zaka ga bidiyoyinsu na koyar da sallah. Amma wasu saboda me? Saboda sun koya daga annabi da wannan hadisin. Saboda me? Saboda sallar ta dame su. Amma wancanan ka sallar bata ɗaba su da ƙasa ba, ko ka iya ko kar ka iya ba damuwarsu ba ce. Bal ma su ba kamfen suke wa sallah ba, kamfen suke against sallah, su kori sallah. A koyar da zikirin da ko baka yi sallah ba ba matsala. Zikirarruka da wuriddukan ɗariƙunsu in ba a yi ba sai an rama, amma sallah suna iya cewa ma kar a yi ta, suna iya cewa ma ko kana yin ta in baka wuridinsu a banza ne, ba za ka shiga aljanna ba, duk don su rage mata mabiya, su nuna rashin kima da darajarta. Amma manzo Allah saboda kimanta sallah da darajarta, har yana shimfiɗar ajali, yana suma yana farfaɗowa, yana cewa as-salata as-sala, ku yi sallah, ku yi sallah, saboda muhimmancinta. Ubangiji ko ya gama mana aiki, duk abin da muke nema a wajensa yace in muka riƙe sallah zai mana. Wasta'inu bis sabri was sala. To ko da wannan in kana da hankali ba ya kamata ka gane gaskiya ba? Amma wani saboda kwakwalwar dusa ce da shi, shi yana ganin wancan shiriritar da hayaniyar ita ce daidai. Kuma wani abu da yake faruwa kamar da wasa, kamar da wasa, za ka ga masu irin wannan aƙidar su da kansu za su zo suna furta cewa su ‘yan wuta ne. Yanzu ba ga wata waƙa da ta fito ba kwanan nan, wane wane ɗan wuta ne, wane wane ma ɗan wuta ne, shehu ɗan aljanna, shehu ne ɗan wuta. To baya sallah zai shiga aljanna? Wallahi ba wanda zai shiga aljanna baya sallah. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ko yalqawna ghayya. Allah ne ya faɗa. Kuma ka'idar Allah baya sa ka a wuta sai ka yadda kai ɗan wutan ne, sai ka gasgata wa kanka haka, ko a lahira ko baka faɗa a duniya ba. Idan Allah ya tutsiye ka ya ta tara ma hujja, sai ka yadda tabbas cewa wuta za ka shiga. Abin da ka aikata in ba wuta ba, ba abin da ya dace da kai. Sannan sai Allah ya ce na zalunce ka, baka zalunce ni ba. Shaiduna sun zalunce ka, a'a ya Ubangiji ba zalunce ni ba.
Sai Allah ce to shikenan. Shine Allah ce wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi dhulmin wa ahliha ghafilun. Sai sun wa kansu shaida cewa su kafirai ne, sannan za mu kona su, saboda Allah baya zalunci. Wala yuzlimu rabbuka ahada. To tun ba a je lahira ba, ka daina sallah, ka sha giya, ka taka Qur'ani, ka ce kowa Allah ne, kuma a ƙarshe ka zo ka ce kai dan wuta ne, aiki ya gama. Me kuma kake jira? Da bakinka ka faɗa, kana ganin kamar maganar banza ce ta wuce. Ko a iya duniya ne, nan da shekara 100 social media zai dawo maka da ita. Ballantana Allah tuni yana da asusunsa, yana da abin da yake saving komai komai. Duk wani abu da ka san yana faruwa a duniya is record. Allah yana da shi a rikodance, yana da bidiyo, yana da audio. Duk mala'iku sun rubuta, duk kyamarorin sama, taurari da wata, duk sun ɗauka, domin ba inda za ka shiga babu su. Kuma kyamarar sama ta tauraro ko ta wata ko ta rana, ba inda za ka shiga ya rufe ta. Duk inda ka shiga sai ta yi capturing abin da kake yi. Sannan ga idonka, idonka kyamarar Allah ce, tana ɗaukar masa komai da kake yi. Hannuwanka tebur kododinsa ne, suna ɗaukar masa komai da kake yi. In kana jin za ka ɓoye Allah wani abu, sai dai in za ka je yi ka cire ido, ka cire hannu, ka cire ƙafa, mu gani za ka iya zuwa wajen. To in ka za ka je da waɗannan, to ka sani kyamarorin Allah suna tare da kai. Shi yasa a ranar lahira Allah baya buƙatar shaida daga nesa, kai da kanka za ka yi wa kanka shaida. Idan ka ya ba da shaida, fuskar ka ta ba da shaida, duk fatin jikinka su ba da shaida, su yi magana, ƙafafuwa su faɗa, hannuwa su faɗa, komai. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. To wannan yana nuna mana cewa mu yi taka tsantsan, mu bi Allah a sannu, mu yi iya abin da muke iya wajen mu bauta masa, amma mu guji saba wa Allah da ganganci. Allah ba abin wasa ba ne, Allah ba abokin wasa kowa ba ne, Allah baya wasa, bai yi duniya don yayi wasa da 'yan adam ba. Wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila wa ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Law aradna an nattakhidha lahawan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Allah ce inda wasa zan yi, to sai in yi wasa irin nawa ba irin naku ba. Sai in yi wasa da zati na amma ba da ku ba, ko kun yi min karanta in yi wasa da ku. Amma a samu shehin da zai ce maka wai Allah ayyukansa wasa ne, sun yi kama da wasa, sun yi kama da wasa. Allah fa caye zalika zannul ladina kafaru. Kafiri ne yake ri Allah yana wasa, Allah baya wasa. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan? Kuna tsammanin za mu yi ku da wasa? Ba ma wasa. Wai wannan maganar da Allah ya faɗa, wai Allah ayyukansa sun yi kama da wasa ne, shi yasa ya kore wa kansa wasa. Wal iyazu billah. Zalika dhannu alladhina kafaru fa wailul lil ladina kafaru minan nar. Wa fi lafzin, a wani lafazin, fa salla, sai manzo Allah ya salla, wa huwa alaiha, yana kan manbari, thumma kabbara alaiha, ya kabbara yana kan manbari, thumma rafa'a, sannan ya dago yana kan manbari, wa huwa alaiha, thumma nazala alqahqara, sannan sai ya sako da baya da baya. Muhallin shahid dai, mumbari yana da alaka da sallar juma'a, shi yasa aka kawo hadisin mumbari a farkon hadis a babun sallar juma'a. Ina fata an gane. To sauran kuma bayanai na hukunce hukuncen sallar juma'a insha Allah za su zo a darussa na gaba, saboda ana ta nuna mun lokaci yayi, sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.